Don haka ne wato laisa kullu man habba wa dabba yake iya gane addinin musulunci da kuke ganin nan. Waɗansu sun ɗauke shi ra'ayi ne kawai da bai kamata ba, don haka bai yadda ba. A'a, baka je ka gaishe shi ba, kuma in kana wa'azi sai ka zama kai mai gaida wani. Da yawa mutane ina jin maganganun su na fitowa, Ismaila Idris bai zuwa gidan kowa, bai gaida kowa, ya raina kowa. To tunda Allah ya ruwa mani asiri, ina samun abin da zan ci in sha, to shi ke magana ya kare. To me yake nema ban zuwa in gaishe shi? To al'amarin ba haka ba ne. Wai iyaka mai zuwa ya zauna ya mike kafa ya yi ta sambatu ya zagi wasu mutane, to wannan shine malami. In zai tafi a ce malam but ɗinka abin nan za a sa maka yar buhu a ciki, sai ka je na ce masha Allah. To ana imbanin waɗannan abubuwa. To a nan ka gani ma'ana kai ba mai karanta suwa ba ne, kuma ka koma bara. Yi to in haka ne, don mai ma zan bar aiki na na soja ne, tunda ana bani salare ko mai ƙarfi, ba ƙaramin salare ba. Duk waɗanda suke met nawa suna Kanara a yanzu. Ce to wannan a shi wannan ya ce Hanabil ne shi, wannan ya ce Hanafiyun ne shi. To mai amsan ya ce alhamdulillah wa da wa salatu wa salamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Al mazhabul hanafi, mazhaba ta Hanafiya, mansubun li Abi Hanifata Nu'mani bunu Sabitul Kufi. Yace mazhaban Hanafiya ga wanda ta dangantu gare shi, shine Abu Hanifa. Yace wal mazhabul maliki mansubun li Malik ibn Anas al-Asbahi al-Madani. Wato ita kuwa Malikiya ta dangantu ga Imamu na Maliki. Wal mazhabu Shafi'i mansubun li Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i al-Qurashi. Yace wal mazhabul Hanbali mansubun ila Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Wa kullu haula'i, duk wa'innan mutane sun zo ne ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, bayan manzon Allah. Wa kanu min afdali ahli zamanihim, sun zamo fiyayyu ga mutanen zamaninsu, radiyallahu anhum, sun zamo su ne fiyayyu. Wa kad ijtahadu fi akhdhi al-ahkami, sun yi ƙoƙari ɗauka hukunci min al-Qur'ani wal hadithin rasuli alaihi salatu wassalam wama ajma'at alaihi sahabatu ridwanullahi alaihim. Sun ɗauki hadisai, sun ɗauki ayoyi da abin da sahabbai suka haɗu a kai. Wa bayyanu linnasil haqqa, sun bayyana ma mutane gaskiya. Wa abin nan wa nukilat ilaina aqwaluhum, an ciro maganganunsu an kawo mana. Wantasharat bainal muslimin, maganganunsu wato ta ɗaiɗaita tsakanin musulmai fi jami'i biladihim, ga dukkan garuruwansu. Wata biyahun kafirun, yawanci sun bi su, mimman ja'a ba'dahum, wanda suka zo bayan su, min ulama'i, wajen malamai, sabila da mai lifikatin, don amincin su, sun amince bihim da su, wa atimanihim, da abin nan amincewa da iyahum su ala dinin, bisa addinin su, wa mawafaqatuhum lahum fi usuli allati i'tamaduha, da muwafakan da suke da shi akan usul wanda suka yi itimadi a kansa. Wa nasharu aqwalahum bainan nasi, suka yada maganganunsu a cikin mutane. Wa man kalladahum, da waɗanda sun karata ya gare su, min al'ummiyina, waɗanda suke su ba malamai ba ne, wa abin nan wa amalin, suka yi aiki bima arafahu min aqwali, ko wa amila, yayi aiki bima arafahu min aqwali, abinda ya san Batutuwansu ne ya yi aiki da su. Wato ma'azalika, tare da haka, an yas'ala man yasiku bihi min ulama'i asrihi, kuma har yanzu tare da bin abin da ka sani ko ga Malikiya ko Shafi'iya ko Hanafiya ko Hambaliya, to kuma ka kara neman bayani ga malaman zamaninka masu bin wannan masaba din. Wa ya ta'awanu ma'ahu, ya nemi taimako tare da shi, ala fahimil haqqi, bisa fahimtar gaskiya, min dalilihi. Wa mimma taqaddama, yana daga abin da ya gabata, ya tabayyana annahum atba'un lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam, yana bayyana mana cewa su ɗin nan masu koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su suna bin manzon Allah ne. Wa laysa rasulu tabi'an lahum, ba wai manzo ne ke bin su ba. To mutum ne ya zo yana bin manzo, an ce ba za a bi shi ba. Don haka ne a nan kin binsa a wajenka dole ka sami wani hujja, hujjan da kai ka kai ka karɓa a wajen manzon Allah. Yace bal ma ja'a bihi anillahi min shari'atil islami huwa al-aslu allazi yarji'u ilayhi ha'ula'il a'immati. Dan menene wa'innan a'imma shugabanni ɗin nan abin da suke komawa gare shi, ma ja'a bihi anillahi, abin da annabi ya zo da yi daga Allah, min shari'atil islami, daga shari'a na musulunci, huwa al-aslu alladhi yarji'u ilayhi, shine asali wanda yake komawa gare shi, haula'il a'imma, wa'innan a'imma, wa ghairuhum min al-ulama, da wasu malamai masu koyi da su, radiyallahu anhu. Wa kullu muslimin yusamma hanifiyan, kowane musulmi sunansa hanifiyun ne, li atba'ihi al-hanifiyati as-samha, ko kuma littiba'ihi al-hanifiyati sama, dun yana bin dinul hanifiyya allati hiya millatu Ibrahima wa millatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace to wannan amsan, wa billahi tawfiq. Don haka ne tambayoyi ne da amsa, tambayoyi ne da amsa. Don haka ne wannan kaɗan kenan daga maganan wato ahalul mazahib, wato waɗanda wannan sunan littafi Fatawi, juzu'i ne na 5, amma waɗanda suke lajina nasa, wato abin nan da sunan, don kowane amsa da ya ba shi an kawo sunansu: Abdullahi ibn Sulaiman ibn Mani'a, sai Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Gudiyan, sai kuma Abdurrazzaq Afifi, sai kuma Bin Baz, Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz. Su ne masu ba da waɗannan amsoshin, ba wai ya ku bayi ba ne. Yawa ya shafi 54 an da na karanta. To faɗuwa na 1212, faɗuwa na 1212 a shafi 54, mujalla na 5, amma sunan littafin Fatawi Alfiqh wa Tahara.
Kamar a Madinan ma Hanabil ɗin kamar suna danne Malikiya.
Eh, haka ne. Ha, Shafi'i ai ba Quraishi ne. Me ya kai shi wajen Iraq da Hurasana? Ya kamata da a ce a Makka yake da ƙarfi, sai ya zama ba a wajen yake da ƙarfi ba, sai a wasu wurare daban. Don menene? Su suka ɗauki darasinsa, karantaswansa su suka ɗauka. Haka kuma Maliki a Madina yake, amma Magharib su suka ɗauki karantaswansa.
To, shi kuma Ahmad, shi kuma mutanen abin nan Makka su suka ɗauki karantaswansa. To, karantaswan nan in kana duba yadda suke karantaswa, karantaswa ne mai albarka. Wato, in ka duba lokacin da masahib ɗin duk sun haɗu a cikin Masar. To, amma sai suka sanya Malikiya su ne, shi ba Malike shi ne muftil a'la lokacin da suka haɗu ɗin. To, amma duk wani abu da aka yi sai ka ji an ce, aftal malikiyun bi kadlihi. Wani mutum wanda ya zo ya yi ta zaɓen wasu masabobi marasa abin nan yana amfani da su, kamar su Zaidiya, Zahiriya, Laisiya, to irin waɗannan su ma mazahib ne. To a cikin mazahib ɗin akwai wanda sai da wali za a yi aure, akwai wanda yake ko ba wali za a yi, akwai wanda sai da singa, akwai wanda ko ba singa, akwai wanda yake sai da sadaki, akwai wani ko ba sadaki ma za a yi. Da kowanne sun kada wannan suka. To sai ya zo ya yi aure, in ta wajen sadaki ne Zahiriya, in ta wajen shaidu ne Laisiya, in ta wajen haka ya yadda komai sai ya ɗauko mace zaga. Ka karanta ahkamun shari'a ka gani, abin nan, ya ahkamun shari'a za ka samu da aka damu da matsalansa, Malikawa su suka ba da fatawan hukuncin da za a masa.
انظر كيف ضربوا.
To amma ai, ka san su kamar su Zaidiya, su Dawudu Zahiriya, waɗannan suna da alaka da Shi'a. Su daga Shi'a suke. Kuma Laisiya, ka ji abin da Abul Laisi ɗin ke faɗi. La tuqallid Malikan, wala Shafi'iyya, wala Hanafiyya, wala menene, Hanbaliya, wa khuz min haisu akhadhu. Ka gani a nan, wani lokacin wasu suna magana, manya ne, amma sai ka ga akwai zafin kai ya shige. Ka gani, ba ka iya tsalle, ba ka yi karatun wajen Malikiyan ko Shafi'iyan ko Hanafiyan ko kuma Hambaliyan, ka je kawai ka zaro Alkur'ani ka zo ka yi, ka ce satakhudhu haisu ma akhadhu. Ai Kala Kato ma akwai wanda ya karantar da shi Alkur'ani. Don haka ne, magana ne ga ta nan, amma kuma shi kansa yana da wanda ya karanta shi. To, shi mazhabansa yana da zafi ƙwarai ko kuma yana da abin mamaki. Ka duba Ibnu Hazmi, sai ka ce abin nan, littafinsa, ka duba littafinsa Al-Muhalla bil Athari, wajen juzu'i 12. Wato in kana karatunsa, wani lokaci sai ka ji kaman ba a cikin Islam kake magana ba. Kana magana ne a cikin wani abu daban. To, shi yasa in kana duba abin nan, yaya ake kiran littafin nan na Said Sabiq, Fiqh Sunna. To, in kana zuwa kana samun wasu riwayoyi iri, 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 sai ka ji mamaki. To, sai ka ga wasu mutane har su ɗauki littafin, wai za su kawo hujja da shi. Alhalin kuwa hanjin jimina ne. Akwai na gyarawa, akwai na zubarwa. Wani ya fi ƙarfin gyaruwa. A ciki akwai inda Ibnu Hazmi ya ce, a bisa lalura yin zina wajibi ne. Wata irin larura? To, To amma ban sani ba wani kallo mutane suke yi ma littattafan har suna ɗauka suna yawo a cikin mutane ana karantar da mutane. Haka in ka karanta Muhalla bil Asari ɗin, ka duba sunansa fa guda, Al-Muhalla bil Asari, wanda an ka masa ado da hadisai. To amma sai ka ga ba haka ba ne. To irin waɗannan in yara sun je sun karanto, to ba su riga sun yi karatu ba. Duk littattafai na fiku ɗin nan ba su karanta ba, sai je ya faɗa Muhalla da karatu. Sai ka je yana magana kan giya ya sha. Allah ya sauke. Na taɓa tuna a zamanin Sardauna, wato aka zo lokacin ana maganan ɗarika, ana son lallai ne a nuna mutane ɗarika ba addinin musulunci ba ne. To amma banda Kadiriya. Ai ka san yadda Sardauna ya yi kenan. Shi ƙoƙari yake ya kashe Tijjaniya, amma banda Kadiriya. To shine fa aka zo kuma aka yadda fa duk zaman da aka yi akan Tijjaniya ake magana, ba magana akan Kadiriya. To sai wani mutum ya tashi ya yi dogon bayani. Sai liman ya ce, liman Bauchi wanda ya mutu, Mahmud, ya ce acca, ya ce kai ka wuce karatu kana magana. Sai ya ɗauko shi daga littattafan mazahib malamai.
A masaba kaza malam wane kaza ne ya ce, a masaba kaza ma, don in ya fara waɗin nan sai ka ji mamakin shi Mahmud. Masaba kaza kaza ne, masaba kaza, kowace matsala ya gaya maka ita a Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hanbaliya.
Sai ya ce to ka gani kai a nan ka zo kana ce an tara wasu wadda ba malamai ba, alhalin kai ne ba malami ba.
To shine sai ka ga kullum ƙoƙari suke yi su hana ka karatu. Sai a ɗauko a Bulugul Marami a ajiye maka a gaba, ko kuma a ɗauko abin nan, Arba'una Hadisan ko kai dai hadisai dai. Yawa, Raf'ul Malami. To in haka ne sai ka ga a nan in an tambaye ka, na tuna wani yana ba da wani hukunci, yana cewa mutum duk ya sha ruwa sabila da lalura ko na ciwo a cikin azumi, to bai sami biya ba har wani Ramadanin ya zo. Ya ce to amma a nan abin da zai yi, tunda mutum ba ya ɗauka azumi biyu, to abin da zai yi shine sai ya yi azumin da ya zo ya ciyar wanda da bai yi azumin ba. To ka yi tunani ka gani mai aka yi, an yi tsallake ne ko ba a yi ba? An yi tsallake. An yi hakan kuwa don a jera su ne. Tun da yake an yi haka don a jera su, kada ka yi tsallake. Tun da tsallaken za ka yi, to ka yi azumin mana, daga baya ka sake azumin. Tun da an riga an yi tsallake. Abin da ake so, kada wannan Ramadana ya zo wancan ba a yi shi ba. Don haka azumin da ka yi nan, sai kana yin sa qada'an lizalika. Kana biyan azumin da ya wuce. Ciyaswa kuma kana ciyaswa azumin da ya zo bana, don ka yi tartibi a tsakanin watannin. To amma in ka ce azumin da kake nan na bana ne, to ka gani sai ka sha ruwa tukun za ka ba da ciyaswa, ba sai ka ciyas tukun za ka yi azumi ba. To kaga ya akasa shi, ya kirattaba shi, kuma an yi ne don a jeranta. To tun da jerantawan, tun da hakan zai samu in yadda ya faɗan ne, to ashe ya kamata ya yi azumin da ya zo ɗin. Bayan an yi sallah ya sake azumin yawa na biya ɗin. Tun da yake ba a lura wato wajen tartib. Malikiya kenan. To ai shi bai san ma wanne ne ya faɗa ba nake zato.
Sai a maganar a can fatiha ce na Wasu suna dogaro da warware abin nan kafaɗar su haka.
Eh.
Malikiya ne suna bayyana ko kuma?
Ito, ka sani amin bayyana shi Hambaliya ne, ɓoye shi Malikiya ne. Don haka abin nan a cikin risala sai kaga yana cewa shi amin ɗin nan wala ya kulu hal Imamu wa ya kulu hal ma'mumu sirran, ko kuma wa yukhfi hal ma'mum. Yace liman ba ya ce amin shi, amma mamu su za su faɗa, amma sirran. Don haka ne a nan shi yasa muka sa maku a littattafai ku yi karatu. Wani zai kwaikwayi amin ɗin nan a masallaci ne. Ai, gashi ya karanta risala, ya karanta Izziya a Shamawi, har mutasar makila ya karanta, amma amin ɗin ya kwaikwaye shi ne a masallaci. Wasu suna ganin kamar ba a karanta hadisai shi yasa ba ake faɗan haka. Mu mun karanta hadisai. Na karanta a cikin Ibn Majah. Wani ya ce in annabi ya ce wala dolli, ya ce in ma mu sun ce amin hatta ya taza'za'u judranul masjid, sai ka ji kaman ana girgiza kusurwoyi ko kuma na masallacin. Akwai shi a hadisai, kuma har yanzu akwai a inda Aisha ta riwaito a asirce ake yi. To don haka ne in Maliki ya ɗebi nasa, ba za ka ce don mai Maliki ya ɗebi nasa ba. A cikin hadisai Maliki ya ɗebi nasa, shaura kuma sun ɗebi irin nasu. Wani za ka same shi daidai da Maliki nasa. Yanzu kamar wajen sadaki, Maliki da Abu Hanifa, kusan ma Abu Hanifa ya fi shi matsawa a kan sadaki shi Maliki. Don shi Abu Hanifa yana cewa ba rubu dinari shine akallu sadaki ba, shi yankawa yayi, ya ce dole ne sadaki ko mai tsiyan mutum ya kai dirhami 10. To ka zamanin za a yi canjin dirhami yau nawa zai zama? To sai ka ga kowa abin nan hadisin da yake ɗaukowa ya yi amfani da shi. Yanzu ka duba Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar. Abubakar Siddiq mun taɓa bayani a kai, in yayi sallan isha'i sai ya maida shafa'i da witiri. Amma Umar in yayi sallan isha'i baya mai da shafa'i da witiri sai bayan ya yi barci guda tukun ya tashi ya yi wasu nafiloli. To shi ko Abubakar Siddiq in yayi sallan isha'i din sai ya yi nafilolinsa, sai ya kawo shafa'i da witiri tukun ya je ya kwanta. Wanda har ya kai an tambaye su duka, aka ce ma Abubakar me yasa ga yadda Umar yake yi, ko kuma Umar me yasa ga yadda Abubakar yake yi? Amma Abubakar shi ya ba da amsa, ya ce ya Umar, mu ɗin nan waɗanda suke koyi da mu ƙarfin zuciyansu bai kai namu ba. In mun ɗora su akan yadda kai kake yi ɗin wani bai iyawa. Yace don haka ne tunda mu waɗanda za a kwaikwaye mu ne, to mun sani waɗanda suke kwaikwayon mu nan gajiyayyu ne, kasa da mu suke. Don haka ne a ce wanda duk ya sallan isha'i yana iya mai da shafa'i da witiri abin sai je kwanta. Sai a ce Abubakar ya yi. Wanda kuwa ya ga zai iya yi irin na Umar sai ya yi, in an tambaye sai Umar ya yi. Don haka ne kowa ya yi wanda yake ya ga zai iya, zai fi masa sauƙi. To ku tuna fa bacci yadda yake da daɗi. Wai sai ka yi bacci tukun, kana sakiyan jin baccin ka gintse shi, ka ɗebo ruwan sanyi ka yi alwala. To don haka ne a nan kun ga yadda rijaluddin haka su Malikiya, su Shafiya, su Hanafiya, su Hanbaliya, duk irin wannan fahimtar ne ke tare da su. To amma mutum sai ka ga yanzu haka in dai ya je ya ɗafe ya ce shi yadda Shafi'iya yake yi haka zai yi. Akwai a inda Zai samu matsalan Shafi'iyya ya guji matsalan, sai ya nemi mai da ita a cikin Malikiya. Yanzu duk masu garwaye-garwayen nan su ne suke yin alwala a Malikiya su je su yi sallah rabinta a Hambaliya, rabinta Malikiya. Kaga shi bai sani ba. Shi ne suke ce wai don na ce kan angulu da ai kan angulu da kan zabo. Eh, ya je ya garwaya wani abu. Yanzu ka gani kamar Imamu na Shafi'i, in ka yi alwala duk mace kawai ka shafe ta baka da alwala, ba ruwansa ko ƴarka ce ko mamanka ce ko wace ce. To da haka ya kasance mutanen Egypt yawancinsu akwai Shafi'awa da Malikawa. To akan alwala gaba ɗaya sun taru akan Malikiya. Eh, bai yiwuwa, don bai yiwuwa a Egypt ka yi alwala ka ce har ka je masallaci ba ka yi gogayya da mace ba. To,
Malikiya ko Shafi'iyya? Malikiya ko Shafi'iyya?
A'a, Shafi'iyya shine in ka yi alwala gaba ɗaya ko ta wani hali ka taɓa mace, alwalanka ya warware, ko ka sani ko baka sani ba, ko wata iri kuma. Amma Malikiya ba shine yanzu yana zaɓe ba. Na ɗaya dai ya zama ka sani, ya zama kuma kasdan, ya zama kuma gairu muharrama. To kaga nan zaka abin nan tafi saliman ka dawo saliman. To amma su ba wanda zai kai alwalansa masallaci. Ka je Egypt kai kallo. To shi yasa zahiri, wato na taɓa tuna lokacin da na je na sayi littattafai, sannan sayi littattafai, to su waɗanda suka sauko mai da littattafan suka ɗaɗɗaure ɗin, sai suka ce mani to akwai faladan sauke littattafai. Sai na ce su waye suke sayarwa? Suka ce su ne. Sai na ce to ni ban san masaban ku na a cikin addini ba, walla Shafi'iyya au Malikiya, walakin ana Malikiya, wa hadha haramun binisbati maliki. Limadha? Hunaka ashiya'a la yujma, hiya sitta, wa yajma'u ha fil lafzi idza qulta jussa mushannafu. Kai ashe manajan ya ji ni, sai ya sauko ya ce halli an haula juhala juhala, hadha la yajuz abadan, kaifa tubi'u lil insani shay'an thumma yudika iwalan an tanawulihi. Yauce ne mutum zai biya mika wanda za a masa kuma? Yace jahilai ne, ban san komai, don Allah in rabu da su. To ka gani yana da wayo ƙwarai, inda bai ce jahilai ba ne ya nemi wata hanya, to zan kai su wuri mai zurfi. To sai ce su jahilai ne, kaga an huta. Kamar yadda Abubakar kuma ya taba faɗi yadda matanmu suke a Saudi. Aka zauna aka yi mitin, aka ce to lallai Abubakar Gumi ya ba da amsa akan wannan. Yauce ne mata musulmai sukan so hakan nan in ariyatu. Sai Abubakar Gumi ya ce la kunna hudasa fil Islam. To kaga da ya faɗi wannan shiken sai magana ta ƙare.
Kalmar bayanin da kai ka ambaci wata kalmar duk mutum.
Ramzi ne na ukudun mana'anahu min albai'i sittatun wa yajma'uha fil lafzi jussa mushannaku. Kaga sa ɗin nan saraf ba a hada shi da baya, ya ijara ba a hada shi da baya, sharika ba a hada shi da baya. To su ne aka hada su aka ce jussa mushannaku. Da kiraf ba a hada su. To shi ne sai na ce masa ga su guda shida a haɗe ba a hada su. Yaushe zan sayi wani abu a wajen ku, ku ce kuma biya lada. Ladan me?
Yanzu aka maka idan na je inda ake sai da kananzir, aka bani galan guda ₦40, sai na ba da yar 50, sai aka bani ₦10, laifi ne?
A wannan ko wajen kaga ka hada bai'u da saraf kenan. Wannan bai halalta ba. Eh, bai'u da saraf ya haɗu. Ka gani na zo da yar 50 na sayi manja, manjan nan na ₦20. Kaga me za a yi? Kaga za a bani 30. Kaga bani 30 ɗin nan, kaga har su ma suna kiransa balance. To canji kenan, wancan kuma ciniki. To kaga ka haɗa canji Da ciniki. Alal hakika musulmi in zai yi ciniki ko ya yi canji kafin ya yi ciniki. In za ka sayi na naira 30, to sai ka je ka canzo 50 ɗinka, sai ka ba shi 30. Ko kuma in ya baka na naira 20 ɗin, sai ka ce to ba ni canjin naira 50. Sai ya baka canjin naira 50, sai ka ware naira 20 ka mika masa. To wannan su ne musulmai masu ciniki irin na Islam.
Ko da da canjin a wajensa, ko da da canjin a wurinsa ba damuwa hakan nan.
Mene? Canjin me?
Shi akwai canji a hannunsa wanda zai baka ɗin.
Eh, akwai balance kake nufi?
Eh.
Ha, kana ruwana da balance. Eh? Ni fa ciniki na zo ba canji na zo nema ba. In canji na zo nema to ba ciniki na zo yi ba. Dole ne kowanne a yi shi gudansa. Canji a yi shi gudansa, ciniki a yi shi gudansa. Ba a haɗa su. Shine jussa mutanne kuɗin. So a ɗin nan sarraf wa baya la yajtami'ani.
Akwai wata kyauta da wato dan adam da zarar an faɗi yakan iya hango illar kai tsaye. Akwai wanda kuma bai gano illar kila sai da bayani ko kuma ya yi ta kawai ta abudan. Wannan ya matsayin sa yake?
To, in mutum yana yin sa ta'abbudan don bai da abin nan nazar. To, in dai yana yin sa ta'abbudan to shikenan yayi addini. In kuma yana da kamata da nazar, to ya kamata ya sani. A ko da yaushe masu shari'a suna kin har a rikici. Yanzu ka gani a nan, ka zo aka baka na 20, sai ka mika masa 50. Sai ya ce maka ai dama 50 ake sayarwa. Waye shaidanka? To, kaga irinsu da yawa wanda addinin musulunci yake nazari akwai rikici a ciki, kada a haɗa su. Yanzu kamar yanzu abin nan da suke yi, sunansa ne, adashe, bai da sakkin. Sai dai a murɗo wata magana a rataya masa in ana son a yi shari'a a kai. To tunda bai da sakin, kaga kana iya makoransu kawai ka ce abin nan wannan bai da mahalli. To haka ne kaga gobe ba za su yi wannan haukan ba. Eh, in ba hauka ba yaushe za ka tara wa mutum kuɗi in sun taru wai ya ɗauko ya kama ka a gida.
Malam, akan ba da ɗan katin da zaka sa hannu in ka bayar a hannu. In ka ba da yau zaka sa hannu, gobe zaka
To wai in ya tafi ana za ka nemo katin da ka sa hannu?
Akwai nasu kofin a hannunka.
Eh?
Akwai kofin ka a hannunka wanda kuma ya rubuta a littafin sai ya tafi da na littafin.
Eh, yawa. To sai ya tafi. A wai sai ya tafi baka san an da ya tafi ba.
Kenan ya bazare.
To kaddara ma bai tafin ba. Ya cinye ya kibiya. Ya cinye ya kibiya. Ya za a yi?
Malam, kati na hannuna da wanda yake sawa.
Eh, sai ya kibiya. To in ya kibiya ɗin nan, ka san dole zai kai shi kotu. To a wani sakin za a ajiye kes ne? Kaga wannan shine rigima, eh? Ai ba ajiya ka bashi ba, ka gani ɗaya kenan, balle ka ce zan ba cikin aminci.
Bisa ga ai ajiya ne.
Eh, to in ka ce zalunci ne, ai bai murɗe ka ba, kai ka mika masa da kanka. Wato, lokacin da nake makaranta a Kano, sai muka yi adashe. To ni da na karɓa sai na ce ya ishe ni. Ba wai ban san shari'a ba, na san shari'a sosai, na ce ni ya ishe ni. Ai wane kai, ai, eh? Yawa eh, a hada bai mutum wata gaba kuma a hada bai wani. To shine sai aka bani nawa, da aka bani na ce to ni na ya ishe ni. Aka yi ta kaiwa a dawo, akai a dawo, akai a dawo. Sai na ce ma shi principal namu, ba fa ajiya suka bani ba, ba kuma bashi ba. Don bashi yana da ka'ida, akwai shi alkurani idza tadayantum bidaini.
Ila ajalin musamman faktubu.
Na ce ba bashi ba ne, ba ajiya ba ne. Sai ya fara cewa, wai za ku yadda shi ya riga ku fahimta, tare kuke karatu. Sai ya ce to yanzu wannan magana ku barta, ni zan yi maku maganin magana. To allowance ɗina tun bai shiga hannuna principal zai ɗiba. Abubuwa in ka ga abubuwan da fuka hawo suke hanawa suna gudun rikici a cikin ƙwarai da aniya.
Wato a game da maganar ciniki da kai magana. Yanzu waɗansu idan ma ka sai kaya ka ba su baka canji misali. Kawai ba sai za su je canji. Waɗansu sun yi haka.
Eh, ai wajen ciniki mu ba mu ciniki. In dai Islam ne za mu bi.
To haka ne, ku bar kaza a cikin gashinta kawai. Ya? Za a karatu ai, ba muna karatu ba. Muna karatu. Eh, a bar kaza a cikin gashinta.
Makarantarsa daban, yana son ya yi limanci shi ma a bishi, amma shi bai yadda su Maliki sun kai a bisu ba, amma ya yadda shi a bishi. Kalamun abin nan farik, in ka ji kalamun farik shine maganan banza a wajen Larabawa, ya ce kalamun farik. Kuma har abada in ma za a tambaye su meye matsayin Imamu na Maliki, matsayinsa kawai ba su iya faɗi. Position na Maliki ko Shafi'i ko Hanafi ko Hambali, London ake biyan su. Kuma wannan littafin su yana hannuna, ba wai labari ba ne, da adres nasu da komai nasu duk gaba ɗaya yana hannuna. So, don haka ne a nan a kullum mutum ya yi ƙoƙari ya tsere da kansa, iya ruwa fid da kai. In ka ki fid da kankan, wato kullum wato wanda kake gani yana lallabanka, yana lallabanka, yana son ya je kai ka a inda ba za ka dawo ba. Don haka ne a lokacin sun zo sun ziyarce ni tare da wani Bangali. To shi Bangali din sai man shi mutumin Saudi ne. Sai na yi dariya. To sai suka ce abin da suke so in je in ziyarci makarantansu wannan. Eh, na ce ina jin mamaki abin da kake faɗi. Mu da muke da ulufun minal madaris, dubabe na makaranti, kai baka nemi sha'awan ka je ka ga shirye-shiryenmu ba da makarantinmu ba. Kai mai yar makaranta ɗaya kai kake so a je a duba naka. To kuma a cikin maganganunsa sai ya ce mani kaman da azumi ya kamata a haɗu wani wuri a inda ake shan ruwa kuma ana gabatar da wa'azi a wajen. Na ce waɗannan da ka zo da su sun ha'inshe ka, tun da ba su gaya maka wa'azinmu ya fi ƙarfin a za akwashin tuwo a wajen. Na ce sun ha'inshe ka, ba su gaya maka ba. Matsalar mu ta wuce na a haɗu ana cin abinci ana wa'azi kuma. Kaga a nan me yake nufi? A fidda riyal 1,000 ce to gashi ka abin nan yawa ka yi ifdar da mutanenka. Kaga an saye ka kenan kamar yadda aka sayi shauran. A kuma ɗau hoto a aika masu da a Muntada a London. Sai ya zama Ismaila Idris kana minna. Don menene? Wato a lokacin da duk mutum ya ajiye ransa ya sami kuɗi a waje, to kare da doki za su zo su warwashe shi. In mutanen Iran suka zo za su iya ɗaukansa. In mutanen Muntada daga London suka zo za su iya ɗaukansa. In mutane daga ko'ina in dai da abin nan ɗaukansa ba wuya. Don shi a nan yana daidai da motocin da kake wucewa for sale ɗin nan. For sale.